Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum. So malamai da suka yi wa'azi, malami na farko Allah ya saka mishi da alheri, ya mana bayani na game da makasudin halittar na Adam don mu Allah mu bauta ma Allah ne, kar mu shirka da shi. Shi kuma malami na gaba sai ya nuna mana in mun bautan ga irin sakamakon da za mu samu, a in kuma mun ƙi to ga sakamako, sai mutum ya zaɓa. Mun sha falyumin, mun sha Allah ya kare, Allah ya sa mu dace.
Ashkari.
To kafin fara ɗan shiga abin da zan magana a kai, zan ɗan yi kwana kaɗan, zan ɗan sha kwana a yi haƙuri. Wato kwanan da zan sha shi ne, wato akwai abin da ya bani sha'awa ne a masallacin nan. Kuma dai gaskiya amma fa kar ku gaya ma sauran masallatai abin da zan faɗa. Yawwa, wallahi ya ban sha'awa. Abin da ya ban sha'awa, sai na ga liman, sai na gan shi ya zama magajin annabi sak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Magajin annabi. Su kuma mamu sai na ga sun zama magajin sahabbai.
Na'am.
To abin da ya ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Daga wurin kila ba ku gane ba.
Yawwa.
Ba gane ba ko?
A gaskiya ai fashin baki.
Yawwa. Yadda na ga liman din, kaga inda ya miƙe, bayan shi ya miƙe, in an ɗora ƙwarya, ba inda za ta.
Ba za ta tsaya.
Kun gane? Za ta tsaya cik. Ka san ko haka annabi yake yin ruku'u ko?
Gaskiya ne.
To wannan kenan. Mamu kuma da na gani yadda suka zama sahabbai, shine dama sahabbai sun ce ba sa yin ruku'u sai annabi ya yi.
Haka yake.
Ba su sa zuwa, baya sa tashi daga ruku'u sai ya taso ya miƙe sak.
Haka yake.
Sannan za su miƙe. Ba kuma su kai goshinsu ƙasa sai sun ga annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya sa goshin shi a ƙasa. Da billahi lazi haka ma mun masallacin nan suke.
Gaskiya ne.
Ni ne wanda na yi da sunan liman baka sani ba, haka ma mun suke. Ba za ka samu albarka.
Gaskiya ne.
Ba za ka in kana addu'a kar ka sa kar ka yi ba su.
Yawwa.
Ka sa da su.
Gaskiya ne.
Ba ja da za ka yi.
Hakika.
Yawwa. Allah ya kara basira.
Amin ya Amin.
Allah ya gudunmuwa. To alhamdulillah, to bari dawo.
Yawwa.
To
Taimaki shugaba.
Wato malam yayana malam Shehu Sambo ya ɗan taɓo, kar ku gani ba yayana ne. To saboda haka ya fara taɓowa bayani game da muhimmancin zama wajen karatu. Ni dai shi ba shakka ni zan yi nan kai tsaye. To tun da malamai wancan malam wancan ya yi nashi, wancan kuma ya yi irin nashi, wannan ya ɗan taɓo kaɗan ne, ya ɗan bar mun fili, to da zan ɗan shiga.
Yawwa.
Musulmin sun kwashe ko ina da ina.
Gaskiya ne.
Yawwa, alhamdulillah. Wato kun ga akwai wani aya Alƙur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa, yake ma annabi bayani na cewa kada ya yi gaggawa abin da yake gaya mishi, ya saurara sai har Allah madaukakin sarki ya ce ka ce ni qul rabbi zidni ilma, ya ce ya Ubangiji wato ka kara mai ilimi. Kun ga wannan maganar ilimi, kun ga nan ya nuna ba abin da ya kai shi. Kun ga dai ni ban jin kila da Alaramma ko zai kawo mun ayan da ta ce qul rabbi zidni mali, kila ko akwai. Akwai da shi kana kallona. To alhamdulillah, kun ga ba shi. To ilimi shine abin da yake kana ƙara samun shi, kana ƙara kwanciyar hankali, yana ƙara maka sauƙi.
Gaskiya.
Amma na ji a cikin wani malami kuma malamin Murtala ne ce ka ga dukiya da ke yayin da kana ƙara samun shi, Ruwa ne. Matsalolin da baka san su ba za su zo. Sai in Allahumma dukiyan nan kayi da shi yadda ya dace, shi ne zai zama maka ni'ima, domin da ta zo kai haka. Na farko dai halas, da halas za ka neme ta, da ta zo kuma sai ka tunkuɗa ta ka ce da yadda Allah ya ce. To har an ce a yi burin wannan ko da cikin wani hadisi. To in kai haka, to za ta zama maka salama, ba za ta zama maka matsala ba, don dukiya ita ma ba karama ba ce. Yawwa. To kun ga bayan wannan kuma akwai ayan da Allah madaukakin sarki ce ya yarfa Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Yace Allah madaukakin sarki na wato yana ya ɗaukaka wasu daga cikin wanda suka yi imani, ya ɗaukaka su, amma kuma wanda aka ba su imani ilimi suna da darajoji ba ɗaya ba, darajojin nasu da yawa. Kun ga ba za a haɗa su da wanda ya yi imani ba ya da ilimi ba da wanda yake da ilimi. Kun gani? Sannan kuma Allah madaukakin sarki yana cewa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin za a shin wanda ya sani zai daidai da wanda bai sani ba? Wannan la yastawun ko ba za su yi daidai ba. Kun gani? Haka Allah madaukakin sarki ya sake ko ƙara cewa, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Abin sani wanda suke jin tsoron Allah su ne malamai. To kun ga wanda ba malami ba, to ya ce na jin tsoron Allah, to natsuwan jaki ne. Kun san jaki ne zai je mahalaka. Kun gane? Sai ya tsaya can a tsakiyar titi ya raba ta biyu. Sai ya shiru. To in ba ka nemi ilimin sanin Allah da bauta ma Allah da awani da sauransu ba, to matsala ya samu mutum. Yana mahalaka ne bai sani ba. Ni shi ne in guguwa ta zo sai ta yaye shi. Saboda haka lallai mu dage, ilimin addini shi ne fiqhul a'la, shi ne ilimi na ƙarshe, babu kamar shi. Kuma shi ne yana shiga kuma ko'ina. Duk wannan ilimin da ka sani yana shiga ko'ina. Kun san ilimin suna da yawan gaske. Ilimin kasuwanci kamar ilimi ne, mutum ya yi kasuwanci. In noma ne ma ilimi ne, in kafinta ne ilimi ne, in tela ne ma ilimi ne, in magini ma ilimi ne. Kun gani? To wannan ilimin addini shi ne yake da ruwa da tsaki a duka. Duk ya shiga. Duk zai ce maka ga yadda za ka yi, ba magudi ba kaza, ƙarfe kaza da sauransu. To kun ga yaya za a yi kuwa a ce mai wasa da shi? A ce inda za a karanta a ce ƙala Allah ƙala Rasulullahi, masu gudu su gudu, kun ga ta zama matsala ko? Alhalin kuma Allah madaukakin sarki yana cewa ya allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Eh? To wanda duk suka zo za su karanta muku ƙala Allah ƙala Rasulullahi, suna gaya muku ne Allah ne ya ce ku zo, ku zo, ku zo a gaya muku. To ka gudu. Amma ina zaton da ce za a zo masallacin nan, ko da dai su masallacin nan ne gaskiya 100% na ba su. Yawwa, ba matsala. Ka gane? To amma a ce ciyaman na local government ga sako ya aiko da shi masallaci, wata masallaci misali. To billahi lazi ba mai fita. Ko kuwa akwai wanda zai fita? A ce sako musamman a ce ƙunshi ne. Ba mai fita. Ko za su fita? Kowa zai tsaya.
Jama'a ba za su
Ya abun nan. Balle a ce gwamna ya aiko.
Wai.
To ka gani? To yaya Allah, saƙon Allah wanda ya halicci mutum tun ba shi ya samar da shi, sannan kuma ya mishi ni'imomi, duk ni'imar da ya gani shi ya mishi, tun yana ciki ya mishi, ya fito ya hore mishi iyaye, duk wahalar da suke da shi ba, wallahi suna son shi. Duk wahalar da suke da shi sai Allah ya sanya musu son shi.
In ba da haka ba, in ta haihu, wahalar da mace take sha in ta haihu, tana haihuwa da billahi ya kamata ta gudu ta bar shi ne saboda wahalar da take sha. Amma zai ta yi ta ɗauki abinta duk yayin kashin nan da duk ba ta damuwa. Allah ya saboda mene? Saboda Allah ne ya hore su, ya hore ma 'ya'ya iyayen su yi musu. In ba haka nan ba, ba za a yi ba. Duk sun zama masu duk za a buga wasu. Amma kun ga ikon Allah, duk yadda Allah ya yi mutum ya yi mishi wannan, ba abin da yake so illa abu guda ɗaya tak, shi ne bauta mishi, kai ya shirka da shi. In ka ki saba mishi ba ka bauta mishi ne, in ka saba mishi kuma ba ka bauta mishi ba. Mutane su ga da wannan. Sannan kuma to lokaci da saura ko? To bayan haka nan bari in dawo da wasu abu, in ma ba saura ne sai in bari. Bari guda ɗaya. Au? To shi ne wato kun ga akwai wani hadisi da Abi Hurairah ya toto ya ce martama wa qawman bi buyutin lahi, min buyutin lahi yatluna kitaban lahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyahum rahma wa habatuhum al malaika wa zakara ma indahu. Ko yanzu wannan kun ga abubuwa huɗu aka lissafa wanda suka zauna a wani ɗaki suna karanta littafin Allah, suna mudarasa, suna wato ƙara mu juna ilimi, ko kuma ga mai karanta musu yana fassara musu, sai an sauka musu da natsuwa. Yanzu saboda Allah mutanen da suke nan a natsaki suke ko ba a natsa ba? Kun ga Allah ya sauka mana da mene? Natsuwa. Mun samu, ashe muna da rabo. Allah ya samu dace. Sannan kuma sai a lulluɓe mu da rahama. Za a lulluɓe mu da rahama. Kaga shikenan wannan sanadin wannan zaman da kake yi, sai kaga shine shi sanadin shiga aljannanka. Gani? Sannan kuma mala'iku su kewaye mu. Yanzu nan mun samu security. Ka kuje in ana taro, in ba a ga security nan masu bindigar nan haka haka, duk kula hankalin shi zai tashi. To mu mala'iku ne suka kewaye mu. Da muna da matsala? Ba mu da matsala. Sannan kuma Allah ya ambace mu, Allah madaukakin sarki ya ce mu mala'iku, kun ga bayina ga yanan sun taru a ɗaki na, suna ambato na ko suna kaza da sauransu. Kaya mun yi ta kuwa. Koko to waye bai son ya shiga wannan? Ko da guda ɗaya ne ma a ce guda ɗaya za a samu a gudu. Kaga ba za a gudu ba, amma wani za su gudu. Wani malami ya ce wai ka je masallaci in kana so ka ga shaiɗan, wai ka je in an mai littafi ya buɗe ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wanda ya fito. Wanda ya fita, sai ce wanda ya fita shi ne shaitan. Wai ka kama shi. Allah sauke. To sannan kuma wani hadisi daga Abu Hurairah da ya ce, wa yuridu lahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda yake so, wato Allah yake son shi da alheri sai sanar da shi addini. Shine fiqhul a'la. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-jahilu la yadkhulul janna. Jahili ba shiga aljanna. Wannan ilimi shine wannan na aini na addini. In baka da shi, in baka yi kafin ta ba, ai za ka shiga aljanna ko? Yawwa. To Allah ya sa mu dace. Kai ta su kaji. Subhanakallahumma.
Shugaban majalisar malamai kenan na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a yankin Kudu, wanda ya gabatar da nashi tsokacin ko in ce wa'azin a irin wannan usulubi mai sauƙi shi ma wanda yake mai daɗin ɗanɗano a baki kuma mai sauƙin haɗiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka, ya sa a cikin mizani. To a ƙa'ida wa'annan su ne malaman da za su gabatar da muhadara a wannan zama. Yanzu kafin in kira shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yankin Kudu, Malam Ahmad Farin Ƙasa ya zo, zan nema sakataren majalisar malamai na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai wasu ɗan saƙo ko sanarwa da yake hannun shi. Malam Hassan Karatu, bismillah.